Qalat, tace, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara bi siyami yawm Ashura. Manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa ya yi umarni da yin azumin Ashura. Falamma furida Ramadan, lokacin da aka wajabta azumin watan Ramalana, kana man sha'a sama wa man sha'a aftara. Wanda ya ga dama ya yi Ashura, wanda ya ga dama ya ƙi. Amma da Ashura ita ce farilla lokacin ba a kawo Ramalana ba. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim. Wa an Salamata bin al-Aqwa radiyallahu anhu qala amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulan min Aslama an adhin fi an-nasi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci wani mutumi daga cikin kabilan Aslam ya shelanta wa mutane anna man akala falyasum, ya ce kai, duk wanda ya ci abinci yau ya kame ya fara azumi. Falyasum baqiyatu yawmihi, ya cika saragowan yinin da azumi. Ana fahimtar saƙon? Wa man lam yakun akala, amma wanda daman bai riga ya ci komai ba, falyasum, to yayi azumin. Fa innal yawma Ashura, saboda yau ɗin nan ranan Ashura ce, 10 ga watan Muharram, saboda a lokacin Ashura wajiba ce. Wannan hadithi yana nan a cikin Bukhari da Muslim. Fa hadha yawmu Ashura. To barka ji fiqhun. Malam ya ce wannan ranan Ashura ne, kana fardan, shi Ashuran farilla ne. Thumma nusikha, sai aka shafe Ashuran daga farilla aka mai da shi me? Nafila. Wa qad umiru an yumsiku fi nahari, ga su su kuma an umarce su su kame bakinsu da rana su cika sa azumin duk da sun ci abinci. Wa anna dhalika yujzi'uhum, kuma hakan zai wadatar da su azumin su yayi. Wa Ramadanu fardun, malam ya ce Ramalana kuwa farilla ne. Wa hukumul fard la yataghayyar, hukuncin farilla baya canzawa. An gane? An fahimci fiqhun da ke cikin karatun ko ba fahimta ba? Wannan farilla ne, wannan ma farilla. Shi Ashuran ne aka goge wajibcinsa aka mai da shi mai mustahabi, amma Ramalana na nan a matsayin mai farilla, shi ya goge mai Ashura. To wannan hukuncin na farillan yana nan akan Ramadan, bai bambanta shi ba. An fahimci fikihu? Tunda wannan su ba su san ana azumi ba, suka fara cin abinci, manzala ce kai, wanda ya fara cin abinci ya bari, kuma suka bari, ya ce ya cika ragowan yinin da azumi. Waye ya ba da wannan dokan? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce azuminsa ya yi. Amince wannan? Wanda kuma bai riga ya ci abinci ba, kaga tunda bai sani ba, sai ce to shi kuma ya ɗaura azuminsa daga wannan lokacin tunda an shelanta an gaya masa. Shine misalin mutumin da bai san an ga wata ba, yana farkawa sai aka ce ai an ga wata, shikenan sai ya ɗaura niyya. An fahimci matsalan? Saboda shi a karan kansa bai san an ga wata ba. Amma wanda yana da tabbacin an ga wata amma kuma bai kwana da niyyar ba, to wannan mutumin azumi ɗaya ya kama shi, zai rama.